Barka da safiya masu kallon mu, barkamu da uwar haka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda ku sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin jin daɗin ku da kuma iyalanku. Sannan mukan yin tsokaci akan wani maudu'i da ya shafi ƙasa ko kuma al'umma baki ɗaya. Amma masu kallon mu, kafin nan ku dakace mu.
Ga wanda yake son dafa dukan dafa'i a cikin abin da ake dafa dafa da shi daga cikin madafan iko. To dafan dole ne mai neman dafa dafa ya dafa ginshikin kyakkyawan madafar iko don gudun dafa keya na rashin madafa a madafan iko. Ya madafar take? Ina ake dafawa madafar ta zama abin dafawa? To madafar madafan iko ba ta tabbata a matsayin kyakkyawar madafa har sai wanda suke kan madafan iko suna dafa gaskiya. Shi yasa tsarin ya zama babu laifi a nuna wa mai madafan iko dole ne talaka a jikin ikon yake da madafa, kar mai madafan iko ya dafe masa abin da zai gagara dafawa. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo ya sake sabon zubin dafawa wa mai kallo sanin ilimin da ke cikin madafan iko da yadda mai madafan ikon zai tsaya a kan madafar iko ya dafa wa ƙasa da talakan ƙasa a cikin madafan ikon. Wurjan wurjanjan ake faɗan gaskiya a cikin shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo. Ai fidar fashin baki, ai li'irabi, babu tsoron wuzur wuzur na zara idan wani mai makafan nufi a madafan iko. Malam, kalli shirin Madafan Iko a farin wata sha kallo ko a tashoshinmu na Radio Vision da ke jihohin Kaduna, Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, birnin Kebbi, Kana da Gombe da birnin tarayya Abuja. Gyan gyaran gyan, kaji yadda ake tsage gaskiya.
Barkamu da dawowa masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda kuke ganin Barka da Safiya a daidai wannan lokacin da muke gabatar muku da shi. Shirin Barka da Safiya yana ƙunshe da abubuwa daban-daban inda yake kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa. Gami ga mu kawo muku tattaunawa da muke na abubuwa da suka shafi al'umma, ƙasa da kuma yanayin rayuwa. Sai kuma mu je mu ɗauko muku waƙoƙi bi da bi don nishaɗin ku da kuma sa muku farin ciki a cikin rayukanku. Barka da safiya.
Barka da safiya, Aisha.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya aiki, ya sauran jama'a?
Da godiya, ya yau?
Lafiya ƙalau.
To madalla.
Yana da kyau mu gaya masu kallon mu irin ayarin abubuwan da muke ɗauke da shi.
Na'am.
Za mu fara buɗe shirin da tattauna da fashin baƙi.
Wanda Abdulhakim ke tattaunawa tare da baƙinsa akan wani maudu'i da ya ɗauko na musamman.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku labaran wasanni.
Wanda Ibrahim ke kawo mana labaran wasannin da suka faru a wannan mako.
Ina ra'ayina?
Wanda Muhammad Shehu ke zuwa lungu da sako domin jiyo mana ra'ayoyin al'umma akan wani maudu'i na musamman shi.
Nan gaba kuma za mu ɗauko muku bincike na musamman wanda muke yi daga nan sashen Hausa na wato farin wata sha kallo gabaki ɗaya.
Haka ne, Aisha.
Iya ayarin abubuwan da muke ɗauke da shi kenan a yau take ranar Alhamis, da wa'annan za mu fara kuma da su za mu ƙarƙare shirin namu wato na Barka da Safiya.
Na'am.
Salisu, gami ga abubuwan da ya faru na wato independence, wasu sun fito sun yi abubuwa inda aka dakatar da su, wasu kuma suna cikin har ila yau cikin talauci inda ake ta maganganu faɗi tashi da ma sauran makamancin haka. Abin duba a nan, abin da nake so na janyo hankalin mu gabaki ɗaya shine tashin hankalin da ke faruwa a ƙasar nan ta ƙara fi kimanin abin da muke tunani. A yanzu lokaci ya kai ga ƙananun yara sai an yi hattara da su. Don a yanzu wannan yanayi a cikin kwana ɗayan nan zuwa biyu uku mun ji rahoto daban-daban na inda aka sace ƙananun yara da basu kai ba, wanda basu san ma hawa ba, basu san sauka ba, wasu sai dai a gansu an kashe su, wasu an yi lalata da su, wasu kuma an yanka wani sassan jikinsu don yin wasu abubuwa gare abubuwa gabaki ɗaya. Sai na lura cewa Ƙwatan 'yancin nan da aka yi ko kuma independence ɗin nan da aka yi ya zamto abubuwa da yawa sun afku ko kuma suna kan afkuwa.
Sun faru.
Saboda na farko mutanen gari sun hasala, sun yi fushi, kuma suna dab da duk ma abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Abin duba a nan shine akwai mutane da yawa yanzu da suka fito gari suna sace-sace da bai dace ba, hatta kai da ƙananun yara ana musu illoli a wajeje daban-daban. A garin Abuja an kama wasu guda biyu wanda aka neme su aka rasa, ba a san hawa ba, ba a san sauka ba. In ka dubo wasu jihohi yanzu ana ta bincike akan ƙananun yara da ake sacewa, wasu daga zuwa ɗaukan makaranta, wasu kuma daga fita siyan abu ɗaya biyu, wasu kuma a cikin gidansu ana bacci za a zo a ɗauki ƙaramin yaro a fita da shi. Kaga irin wannan cikin tashin hankali ake ciki. Iyaye ya kamata su farga su san irin wajejen da yaransu suke zuwa. Na biyu kuma su san idan an tashi makaranta ƙarfe nawa zai kamata a je a ɗauko yaro, ƙarfe nawa ya kamata a je a kai shi da kuma ɗauko sa. Iyaye da yawa suna samun matsala ganin cewa ɗauko yaro, za ka cewa sai a tura wani, sai a ce je ka ɗauko min wani a makaranta, ko kuma wacce na kira wacce za ta taho da wani. Irin wannan shi yake ƙara janyo confusion a makaranta, saboda uwa ta saba ta ce wane ya ɗaukan mata yaro, Kowa ta samu zai zo ya ɗaukan mata yaro.
Kowa ta samu.
Ya zamto ɗa ba shi da wato gata kenan, duk wanda aka samu ya ce ya ɗauko shi. Iyaye mata suna bani mamaki. Wannan abin da Allah ya baka kuma shine ba za ka daraja shi ba, ka yi tattalin shi, kake bar shi kara zube, wasu su zo su ma wannan abin illa, wasu ma su zo su kashe shi. Wannan zafin kisan ko kuma wannan abin da ya samu ɗanka yana ɗaya, kai kana ɗaya daga cikin mutanen da ka jefa shi a cikin bala'i. Because duk inda yaron ka ya tashi makaranta, ni ina ganin ni a matsayina na uwa, wala in an tashi yaro ya tashi 12, kafin 12n nan ina ganin ina ƙofar makarantar kamar irin 11:30, ina jiran minti 30 dai ba zai rage ni ya hana ni, ba zan iya jiran ɗana na minti 30 ya fito da ɗauke shi da hannuna ba.
Ina wurin.
Me yasa zaka ce sai wani ko wata da ba shi da halaƙa da dangin shi ko ɗan uwan shi za a ce a je a ɗauko shi? Wasu ma sai ka ga mai mashin ne kara zube, wai mai mashin ne ke zuwa ke ɗauko yaro a makaranta. Mai mashin ɗin nan ba ɗan uwanka ba ne, ba shi da halaƙa da danginka, ka bar mishi amanan ƴaƴanka. Kana ganin ba zai lalata maka yara ba, ko kana ganin ba zai iya haɗa baki da wasu ba a zo a ɗauki wannan yaron?
Shi yafi komai sauƙi Aisha, kamar yadda kika ambata, kuskure ne babba iyaye, musamman iyaye mata suke, saboda abin da zai baki al'ajabi ko kuma zai baki mamaki Aisha, abin da ke ɗauke musu hankali har su kasa zuwa ɗauko yaran a makaranta, za ga ba abu ba ne mai mahimmanci. Sai ki ga cewa to wannan abin da ya ɗauke musu hankali ko kuma ya hana su zuwa ya fi yaron mahimmanci ne ko kuma ya fi 'ya'yan nasu mahimmanci ne? Ni ina tunanin ko abinci ne Aisha kika ɗaura, in dai kika ga lokacin da ya kamata a ce kin je kin ɗauko ɗanki ko kuma ‘yarki a makaranta, ya kamata ki kashe wannan abincin, ki ba mu wa'annan yaran muhimmanci, ki je ki ɗauka. Sabida idan shi abinci duk lokacin da kika ga dama kina iya zuwa ki ci gaba da yin sa, amma ‘ya'yanki kuma in ya zamanto ba sa nan ko kuma kika neme su kin rasa, abin zai ringa damun ki har ƙarshen rayuwarki. Kuma dole ne duk zunubi ko kuma duk laifin da zaki ɗora ma wani, kanki zaki ɗora ma. To wannan babban kuskure ne Aisha, musamman iyaye mata suke wajen idan sun tura, kamar yanzu yadda kika faɗi, za ga wasu iyayen ma ɗan acaɓa kawai suke. Na farko ba su san asalinsa ba, ba Dangin iya balle na baba, ba su san wane ne idan wani abu ya faru ba za su iya zuwa su kama su ce wane ina wane da yake ɗaukar mana yaro.
Ba dangin iya balle nawa.
Za ga kawai dan sabida dai kawai a samun sauƙi sai ga ana biyan ɗan acaɓa, kullum shi zai ɗauke shi, zai ɗauki yara ya kai su makaranta, kullum shi zai je ya ɗauko su ya dawo da su. To ana iya haɗa baki da ire-iren wa'annan abubuwan, ko a sace yaro, ko kuma a yi lalata da yaro, ko kuma a aikata ma yaro wani abu mara kyau.
Akwai wani yanayi da iyaye mata suke ƙara yi na ganin cewa wanda ka ɗauka ka bashi a matsayin direba shine babban aminin ka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma a cikin gidanka sai ka ga 'yar aikinka ita ce aminiyarka, inda kake gaya mata dukkanin sirracenka, hatta kai ga 'ya'yanka ma ita take ba su tarbiyya. Sai kuma na biyu kuma za ka gani cewa har sirrukan mijinka za ka gani ana kwatance ko kuma ana labari da ita don ba da shawarwari.
Ko kuma irin wannan abun. In muna da rahoton cewa 'yar aiki da ta haɗa baki da saurayinta inda ya zo ya suka shiga gidaje suka yi sata, ko kuma ita ma ta je ta yi sata. In baka manta ba, wani bidiyo da yake yawo kwanan nan, wata 'yar aiki da aka kawo gida inda ta ɗauke wato dala 25 wanda ta tafi da shi garin su, ta yi kwanaki kaɗan ta gudu ta je ta gama cinye kuɗin ta dawo har suka kama ta. So irin wa'annan yanayin ana ganin yadda ce da kuma kawo duk mutumin da baka sani ba ka kawo shi cikin ka ko kuma gidanka dan ganin cewa ya taya ka ayyuka, kuma sai ya zamto wannan mutumin wai shine aminin ka, shine ka bashi daloli ajiya, shine ka nuna mishi inda sirrin kayanka ko kuma abubuwa. Har wasu ma aka ji suna cewa na san abin da mijinta yake ɗauka saboda ta gaya min albashin mijinta. Me wannan abun? Ko kuma ni ina ganin lalacewa ne ta rayuwa, hatta kai da kina hira da 'yar aikin ki, kina gaya mata sirrinki, kina gaya mata irin samun mijinki. Wasu ma aka gani har suna maganin yadda mazajen su yake son su ko kuma irin wajen kwanciya. Wannan abin taraɓaɓewa ne kuma da rashin tarbiyya da kuma rashin kamun kai a wannan abu.
Gaskiya kuskure ne babba, Aisha, musamman ba ma ga ma mata tsakaninsu ma da 'yan aiki ba. Mafi yawanci muna samun ire-iren wa'annan abubuwan, Aisha, a cikin al'umma, inda zaki ga mace tana ba ma ƙawa, gwanda ma mu ɗauka ƙawa, kin ga ai wacce ce ba maki kun ɗan saba kun shaƙu. To ko ƙawarki ce, Aisha, akwai abubuwa na sirrin tsakaninki da mijinki ko kuma tsakaninki da 'ya'yanki ko kuma tsakaninki da wani abu wanda sirri ne naki. In kika faɗi wannan sirrin, to ba maki wannan ɗin ita za ta zo kuma ta cutar da ke da wannan sirrin nakin da ta sani. Ballantana ma a ce 'yar aiki. Ni ma karan kaina na ga 'yar aikin da ta je ta ɗauki katin mai gidan, matar gidan, ATM ɗinta, ta je ta ba mu saurayinta, alhalin ita ba ita bace. Aka bincika ba ita bace. Saurayin ya ringa cire kuɗi, ya ringa cire kuɗi. Ƙarshe da aka ringa bin diddigin inda transaction ɗin yake, aka gane cewa ai saurayin ne. Da aka kama shi sai ya ce ai 'yar aikin gidan ita ta ɗauko ta bashi. So kin ga ire-iren wannan abu, Aisha, kamar yadda ka faɗi, ba komai ba ne ya kamata a ce mu ringa ɗaukan yadda kai tsaye ga mutanen da musamman ba mu sani ba. Ɗan uwanka, jininka, mijinka, matarka, duk wannan abu ne wannan sirrinka sirrinsu ne. Amma ya zamanto ire-iren wannan bare wannan baka san asalin mutum ba, baka san daga ina ya fito ba. Abin takaici ma, Aisha, zaki ga baka ma san rayuwar mutum a baya ba, baka san me mutum yayi ba kafin ma kai ka san shi, baka san wani irin yanayi ya baro ba. Shin mutumin nan ya ma taɓa yin kisa? Mutumin nan ɓarawo ne da? Mutumin nan a ɗan fashi ne? Mutumin nan matsafi ne ko wani abu? Duk baka sani ba.
Kamar labarin manajan banki ne da ya haɗa baki da wani don a yi sata da ma makamancin haka. So irin wa'annan abubuwan nake ganin cewa har ka ɗau ATM ɗinka kana ba ma 'yan aiki ko kuma wasu da suke kusa da kai kana ganin cewa amana ce kuma da yadda ya kamata ka bayar. Ya za a yi a ce matar gida tana ɗaukan wato ATM na mijinta tana ba ma wata 'yar aiki? Ina ganin wannan abun ba sirri kuma babu wato kamun kai a ciki. Duk 'yar aikin, duk matar gida da za ta dinga zama da 'yar aiki ko falo ɗaya ko kuma hira, ba a ce yawwa ka tozarta ta ba ko kuma ka wulaƙanta ta, amma kuma yana da mahimmanci ka san irin maganganun da za ka yi da ita, irin hirayen da za ku yi da ita, irin ma kallon fina-finan da za ku yi da ita, da kuma masu wato masu gadi inda kake ɗaukan amana ka bar musu a hannunsu, su ne ɗauko 'ya'yanka, su ne ba ma yaranka tarbiyya, su ne ka dinga hiran cewa ai wane ɗana ya yi satan kaza, wa ɗana ya yi kaza, da Allah ka taya ni faɗa. Kai menene matsayinka a gidan? Idan ke mace baki kama kanki kin ma ɗanki faɗa ba, wani bare ne zai mishi faɗa? Ina laifi ga mijinki? Me yasa ba za ku dinga sirri tsakanin ke da mijinki ba? Wai har ma za ka ji kai wasu suna cewa mai gadi, mai gida ta fi kusa da mai gadinta ko kuma direbanta, amma ba ta iya ma buɗan baki ta ma mijinta wannan magana. Wannan wani irin rayuwa ne? Ya kamata iyaye mata mu san me muke ciki, mu kama kanmu a gidajen mazan mu, ko ma ba gidajen mazan mu ba, har ga samarin mu da dukkanin wani masu alaƙa da mu. Na farko, bai kamata a ce kina ɗaukan sirrin mijinki kina gaya ma 'yar aiki ba ko mai gadi, ko kuma ba ga yadda ga 'yan aiki ko mai gadi ganganin cewa ya ɗauko miki yara ko kuma ba su shawarwari ko wasu ma wani abu da ya halaki gidanki gabaki ɗaya, ko ɗaukan sirrinki kina baza ma mutane, 'yan uwanki, abokanki, masu gadi, 'yan aiki da ma sauran makamancin haka. Kina tozarta shi ne Kuma babu tarbiyya a cikin wannan abun, kuma babu kamun kai a wannan abun.
Haka ne Aisha, Hausawa na cewa shi ba ciki ba an yi shi ba ne kawai dan Yawwa.
Tuwo. An yi shi ne Haka yake.
dan ya ɓoye wani sirri. To don haka ya kamata a iyaye da kuma sauran mutane a kiyaye da sanin cewa wane ne za ka yarda da shi, wane ne za ka aminta da shi. Ba mu ce kar a aminta da mutane ba, kar a yarda. Aminta da mutane yana da kyau, yarda yana da kyau, amma akwai wasu abubuwa na sirri wanda sirrinka sai kai ko kuma sai naka.
Bari mu je mu ga ƙaramin bidiyon nan wanda 'yar aiki ta saci kuɗi a gidan da aka kawo ta ba da daɗewa ba ta ɗauka ta fita da shi. Ina ganin zai ƙara zama izina ga dukkanin mutane masu kallon mu don ganin cewa menene ya kamata kai da kuma menene bai kamata kai ba.
Ne ya kaka ku tambaye.
Ni ne zan tambaye ta. Oya, one two go. Me sunanki? Matsa Aira. Me sunanki? Daga murya. Me sunanki? Da nan.
Kada yi ba.
Me kika yi?
Sata.
Me kika sata?
Dala.
Nawa?
Ban san ko nawa ba.
Dala nawa?
Ban san ko nawa ba.
Bili dala nawa?
Eh?
Nawa ta sata?
$21,000.
$21,000 kika sata. Ko ba haka ba? Me kika yi da shi?
Na yi siyayya da shi.
A ina kika gudu kika kai?
A hulana na sa.
Kwanan ki nawa a gidan da kika yi aiki?
4.
Bayan kwana 4 kika yi wannan satan. Kin tafi da shi Kaduna. Ko? Kika je kika yi me?
Na canza.
Kika dinga me da su? Ya kika raba kuɗin?
Na dinga siyayya ina ba da.
Kin siya gwal ko baki siya ba?
Na siya.
Da me kuma?
Sai kayan kicin.
Da kuma me?
Shi kenan.
Kin ce kin dinga ba mutane kyauta. Wa kika ba kyauta?
Ban san sa ba.
Wanda kika bashi mai gwanjo nawa kika bashi?
400,000.
Yayi me?
Kyauta na ba.
To, kin siya waya nawa?
260.
To.
Bluetooth nawa?
30,000.
To.
Kayan kicin nawa?
Ba zan iya riƙewa.
Eh, amma kamar nawa? Ai kin saya su kuloli da me da me kika saya?
Kamar nawa?
Za su kai miliyan 2.5.
Abinda ta saya kayan
Gwal da kika siya.
Gwal da kika siya nawa?
Miliyan 3.
Eh? Ke daga mun murya zuba miki yaji.
Miliyan 3.
Miliyan nawa?
3.
To.
Nawa kika ba ma iyayenki?
Nawa kika ba iyayenki?
Kin siya musu kayan abinci a gida?
Kin siya kayan abinci? Mamanki ta ce ba abinci a gidanta har yanzu, haka ne ko ba haka ba?
Wannan muguwa ce.
Shekaran ki nawa?
Wai ba abinci, muguwa ce.
Wallahi wai gidan
Shekaran ki nawa?
17.
Wallahi aka ce kika ga gidansu abin tausayi amma
Me anguwansu?
Wani anguwa kike a Kaduna?
Hai.
Amma a nan da kika yi sata, a ina kika zo satan?
A wani gari kika zo kika sata?
Wannan wani gari ne?
Abuja.
Wani gari kika yi satan?
Abuja.
Ku yanzu kuɗin gaba ɗaya nawa? Kuɗin gaba ɗaya nawa yanzu?
Kuɗin da ke hannuna.
In an canza akwai saura a hannunki ne?
A'a, wanda na yi siyayya da
Eh, duka nawa kika kashe?
Za su kai miliyan 9.
To, sauran kuma baki san me kika yi da su ba. Sun tafi ko? To Allah Ubangiji ya sawwaka. Allah ya shirye ki, Allah kuma ya sawwaka. Amma wannan abun kowa sai ya gani a Abuja, ba mai ɗaukan ki aiki.
Ba mai ɗaukan ki, ba za ki
Saboda barauniya kike
Ana zance ai wannan ba kulle ta ba, ba za ta daina ba wallahi.
Wanda zai sake ɗaukan ki. Kin gama aiki a Abuja.
To Salis, kaga ko kuma zan ce masu kallo kun ga yadda wannan bidiyon ya kaya. Wannan ya zama izina ga dukkanin masu ɗaukan yarda kuna ba ma 'yan aiki, masu gadi, ma direbobin gidanku da ma sauran makamancin haka. Kamata yi duk wani sirrinka ka tabbatar ka ɓoye shi da kuma dukkanin abin da ya shafi 'ya'yanka ka zamto ka killace su.
Gaskiya ne.
In ka killace rayuwarka ka killace.
Haka ne masu kallo, da fatan an ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi kuma zai zamanto izina ga masu kallon mu.
Amma kafin mu naɗa tabarmar mu, ina da wani tsokaci kaɗan.
Na biyu.
Na biyu. Ya kake cewa na biyu?
Muna jin ki. Eh to ai kin san ka'ida dama biyu kike yi.
Ga masu warin baki, ku je ko ina bakin ku na wari, kuna buɗe bakin ku a ko ina, kuna matsowa ga mutane. Wai ba kwa gane cewa bakin ku na wari ne? Me ya kamata ku yi? Idan kuna da wannan warin bakin, kamata yi ka nemi likita inda zai baka shawarwari ko kuma yadda zaka killace bakinka ko kuma yadda zaka buɗe bakinka a ko ina. Ka buɗe baki kowa na matsawa, ka rufe kowa na matsa, saboda warin bakinka yana bin dukkanin jikinka. Ƙazanta yana ɗaya daga cikin abubuwa da yake hana ibada, kuma shiga masallaci ga warin baki yana sa mutane su ji kana ɓata ma mutane rai, kuma yana sa mutane su ji suna jin haushinka.
Haka ne Aisha, musamman da kika kawo batun masallaci. Wani lokacin zaki ga ana Allahu Akbar, idan mutumin da yake kusa da kai makamancin hakan ne abin da muke magana ne, Wallahi yana cewa Allahu Akbar ɗin nan Zaka ji kamar ka fita daga sahun.
Ya ce Allahu Akbar. Ranka a baki. Kuma abin da ba a so kenan in kana ibada a dinga samun irin wannan abu.
Gaskiya ne.
Abin da ya kamata ka yi masu warin baki, in kana da wannan warin bakin, ka nemi kanumfari ka dinga yawan sa a bakinka ko kuskura baki da ruwan kanumfari, yawan buroshi, saka abubuwa masu ƙanshi a cikin bakinka yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake hana wato warin baki.
Haka ne, Aisha.
To masu kallon mu, da wannan za mu kawo ƙarshen shirin namu na Barka da Safiya, amma kafin mu tattara ina mu ina mu tun muna nan yana jiran mu na wato Hibiscus Plus Infusion. Na san mutane da yawa suna kallon mu sun sani.
Kwarai kuwa, ai mu ko da yake Aisha, kin san ni ka'ida ne. Muna kafin mu fara wannan shirin namu sai na sha. Muna gama kuma sai na sha.
Kamar yadda kuka gani masu kallo, Hibiscus Plus Infusion tea ne da yake da muhimmanci ko kuma yake ƙara garkuwar jiki, inda yana karyar da wasu abubuwa, mugayen abubuwa da za su shiga jikinku kamar su infection, HIV, hepatitis B da ma sauran makamancin haka. Wannan yana magani sosai. Duk inda ka ji an ce kanumfari yana ciki. Warin baki da na yi magana shi ma yana wankewa. Jinja shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwa da yake wanke wato jiki. Sai kuma moringa, kowa ya san cewa shi ma ba ƙaramin muhimmanci yake yi ba.
Ruwan zogale ma kin ga ai ruwansa ma ana amfani
Kwarai da gaske. Sai kuma an muka koma ga zoɓo guda, kowa ya san muhimmancin zoɓo rodo.
Ni ma na san da Aisha, hawan jini, yana kwantar da hawan jini.
Kwarai da gaske. Ga masu son wato shi zoɓo rodo, wannan shayi shine daidai da yadda zaka sha shi. Ba wai na sila, ba wai na zuƙata abun bane, amma daɗin tin nan ya fi kowanne abu daɗi. Yanzu kafin mu shiga da na sha shine na ƙara samun ƙarfin jiki. Shi yasa ka gani har wani daɗi.
Na ga ai tun da ya kai murmushi murmushi yake sai na ce to Aisha da yana kai ta kwankwada da kyau.
Kwarai da gaske. Ga masu son wannan washu shayi, za ku iya zuwa wato talabijin ɗinmu na Farin Wata Sha Kallo don samun shi, ko kuma ku kira lambobin da ke ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu, ko kuma ku je number 3 SFAX Street, wato Zone 4 a Wuse Zone 4 kenan, inda za ku sami ofishinsu, ko kuma ku je wato Instagram page ɗinsu inda aka sani da Point Tech Plus da za ku ɗauka ku ɗauke su kasancewa da su ko kuma samun wannan shayi. Amma a nan Jabi gidan wato Vision FM muna siyar da shayin nan a cikin wato tashan namu.
Wato mai siyan, mai son sari ko siyan ɗaɗɗaya, za ka iya zuwa nan wato tashar Farin Wata ko kuma a Vision FM domin ka samu naka. In ma kana ganin wurin zai ma wahala, in ka zo nan za ka same su ko guda nawa kake so.
Kuma ga wanda ya kawo, dukkanin wanda ya sai wannan tin yana da kaso 10 a cikin cinikayyan da kai ko kuma yawan tin da ka siya, akwai wasu kyaututtuka da za a baka na wannan shayi. Akwai kuma wani abu na musamman da za a yi ko kuma za mu tsara don cin kyautan wato wannan shayi.
Kwarai ko, haka ne.
To Salisu, dai za mu tattara ina mu ina mu.
Dole dole mu tattara.
Na ga ai ka sha tea ka warware.
Ai yanzu so nake ma mu gama tattarawa in je, kin san ni dole ka'ida ne sai na sha biyu.
Gaskiya hibiscus nan ni har ko ina.
In na sha wannan
Gashi a jakana, duk inda na je zan ɗauki guda ɗaya ne.
Na ji daɗi da kika ce akwai kyaututtuka na musamman, amma akwai guda ɗaya kar ki faɗi, ni kuma shi nake so in ci duk da ina nan.
na
In Allah da wannan kyautar nake so in ci.
To shi To babu damuwa. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin Barka da Safiya, sai kuma in gobe Allah ya yi za mu kawo muku sababbin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi kamar su nasiha, hada-hadan kasuwanci, lafiyar mu da ma wasu sauran shirye-shirye da za su biyo baya. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayoyinku na salula inda za ku ajiye manhajan Farin Wata, ko ku je www.farinwata.ng, ko kuma ku je Canal Plus kalle mu, ko ku je StarTimes channel 178/470. Mukan fara Barka da Safiya da ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 10, mu saka maimaici da ƙarfe 5 har zuwa ƙarfe 7 na yamma. Za ku iya kuma ɗaukan lambobinmu da ke ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu don kasancewa da mu a dukkanin shirye-shiryenmu, ko ba mu shawarwari, ko kuma ɗaukan nauyin shirin, ko kuma tallata wato hajar ku a cikin shirin wato na Barka da Safiya. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Shu'aibu Sani da ya ɗauki wannan shirin, ni Aisha Salisu Muhammad da na shirya na gabatar da tallafin abokin aiki Nake ce muku barka da safiya.
Salisu Ibrahim Gadas.